الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والجانب بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya kama wannan rana mai sirri mai albarka, yau Litinin 8 ga watan Zulhijja, a cikin irin wannan kwanaki da yau alhazai za su fita ainihin Mina, yau mu tarwiya kenan a wannan hijira ta shekara 1447, daidai da 25 ga watan 5 na miladiya 2026. Alhamdulillahi, mun dawo cikin wannan littafi na risala, kuma muna cikin babi mai munasaba da lokacinsa, babun nan na aikin haji wanda yake magana akan aikin haji da umara. Saboda haka yan uwa, karatuka sun gabata tun lokacin da aka shigo, mun jiji abubuwa da yawa na waɗannan manasik na haji. Saboda haka za mu ɗora insha Allah. Na'am.
ثم يقيم بمنى 3 أيام.
Bayan an yi arfa ba, bayan gari ya waye, ya je ya yi ainihin jifa na jamratul aqaba, wannan aqaba babba da zai jefe ta da tsakon kwani guda bakwai. Idan ya jefe ta da tsakon kwani guda bakwai, sai ya tafi je ya yi ainihin yanka, sannan ya aski. Idan Allah ya kaddara a wannan rana ya yi ɗawaful ifada, shine aka fi so. To daga nan ba a sallame shi ba, tunda ranar sallah ne, akwai ragowar kwana 3 a nan gaba na jifa da zai je ya yi washe gari 11 ga wata da 12 da 13. Ce sai je ya zauna, an ce kimu ɗin ya zauna a Mina salasata ayyamin, kwana 3. Zai zauna a wato Amina kwana 3 zai yi ana.
فإذا زالت الشمس.
Idan aka samu zawali kafin a yi sallah azhar, kaga shi wancan jifa na farko wajen bullowar alfijir ake magana, a wajen bullowar rana, da bullowar rana za a yi. Amma shi wannan guda ukun da za a yi a kwana 3 a jere, inda akwai jamra sugura, akwai wusuɗa, akwai kubura, to sai rana ta gushe, sai an samu zawali ake wannan jifa. Sai za zalati shamsu, idan rana ta gushe.
من كل يوم منها.
Daga dukkanin kowace rana daga waɗannan kwanaki guda uku.
رمى الجمرة.
Sai ya je ya jefi waɗannan jamrori.
التي تلي منى بسبع حصيات.
Wacce take kusa da Mina. Take kusa da Mina ta farko da tsakonkwani guda bakwai.
يكبر مع كل حصاة.
Yana ɗaukan kowace yana Allahu Akbar yana jefawa, ko kuma yana harba ta haka in ya iya harbawa, in ya iya hazaf, ya iya hazafu. To hazafun nan a nan kawai yake da rana, domin akwai inda Annabi ya ce shi hazafu ba shi da wani amfani, zai iya cire, zai iya cutar da mutum a ido. Amma a gurin jifan shedan ne kawai, gurin jifan jamaratu, in ka iya hazafu za ka yi.
ثم يرمي الجمرتين.
Sannan bayan ya jefi wannan ɗin, sai ya jefi jamarataini. An gane ai, da wannan da wannan yake nufi, da ta tsakiya da ta ƙarshe. Na'am.
كل جمرة بمثل ذلك.
Kowace jamra da misalin tsakonkwani bakwai, ɗaya, biyu, uku. Kuma ba za ka ɗebi guda bakwan ka watsa ba. In ka ɗebi guda bakwan ka watsa, ɗaya kai jifa ɗaya kai. Ba za ka tattara waɗannan tsakonkwani guda 21 ka je ka ce gashi nan, a'a, Ɗai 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 ɗai, lissafin ake nema mala. Eh, kullum muna cewa komai lissafi ne. Bakwai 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 za ka dinga lissafi. Na'am.
ويكبر مع كل حصاة.
Kowace tsakuwa tana neman a yi mata kabbara, ake yin kabbara a kowace tsakuwa.
ويقف للدعاء.
Sai ya tsaya don yin addu'a.
بإثر الرمي.
In ya gama jifan guda bakwai.
في الجمرة الأولى.
A nan zai yi addu'a in ya gama.
والثانية.
Ta biyu ma zai yi addu'a in ya gama.
ولا يقف عند جمرة العقبة.
A nan gurin ba zai yi addu'a ba a ta ƙarshen da ya gama tafiya sai ba a son kai addu'ar. Ne ce addu'ar ce Allah ne ce ba a so, mai amsan ne ce ba a so. Don ba shari'a ba za su gaya maka. Shi sai ilimi shi zai wayar da kan ɗan adam kawai. Akwai abin da ba a so, ba za ka yi addu'a a gurin ba, na dai kai jefa.
ولينصرف.
Juya kurin zai.
فإذا رمى في اليوم الثالث.
Idan ya zo a rana ta uku kuma, inda daman wannan rana Wannan rana ta uku.
وهو رابع يوم النحر. وهو رابع يوم النحر.
Ita ce wato hudun ranar sallah, ita ce hudun ranar sallah, domin ranar sallah 10 ga wata ɗin nan shine ake zuwa a jefi wannan jamra guda ɗaya a tafi. 11 ga wata za a zo a yi wannan. 12 ga wata za a zo a yi jifa na biyu. To sai ran wannan an yi ta'ajjuli kamar yadda muke ta faɗa, karatunmu na hadisi ma a gurin ake kawai, wancan da muke da yamma duk guri ɗaya ne, shi mai tsarawa ne ya tsara abin. Saboda haka a rana ta uku yake magana a yanzu. Idan ya jifa a rana ta uku ɗin nan shine mai ta'akhiri kenan. Amma shi mai ta'ajili tuni ya gama tun jiya. Amma wanda zai ta'akhiri, wa man ta'akhkhara fi yawmayn fala isma alayhi, wa man ta'ajjala fi yawmayn fala isma alayhi, wa man ta'akhkhara fala isma alayhi liman ittaqa. Na'am. Ita ce rana ta hudun sallah. In ka kula, rana ta hudun sallah ce.
نعم.
Domin ga tana ranar farko sallah, ta biyu, ta uku, ta huɗu, kwana uku kenan da yin sallas. Rana ta huɗu, kwana na uku. Don ka zo yau sallah ta, sai gobe ta yi aka zama ɗaya ga sallah. Su mutane da yawa suna ganin ranar sallah ta ce ɗaya ga sallah, gwari ne wannan. Na'am.
انصرف إلى مكة.
To daga nan sai ya tafi zuwa Makka.
وقد تم حجه.
Aikin hajjinsa ya cika. Shi kuma sharhi ya ce a'a, idan yana nufin manya-manyan abubuwan da zai ya cika, eh malam ya faɗi abin da yake ya ce, amma akwai saura ai, domin za a iya so akwai rago irin su dawafil wada'i. Eh, amma dai wannan aikin haji kam yanzu an karkare, sai abin da ya zo baya.
وإن شاء تعجل في يومين.
Wancan jifa in ya ga dama ya gaggauta gamawa tun kwana 2, ga su nan mun lissafa su, ga zanen su ana.
من أيام منى.
A kwanakin zamansa a Mina.
فرمى.
Sai ya zo ya jifa.
وانصرف.
Ya juya ya tafi.
فإذا خرج من مكة.
Idan har ya shirya zai fita, nan kharaja bi ma'ana mudari, fa idza arada an yakhruja min Makkah, da lokacin da ya gama zaman Makka, to sanda ba zai ban kwana sai ya je ya yi dawafi na wada'i, tunda babu wani ɗaki a garin su. Kaga kenan ba a ranar zai je ya dawafi wada'i ba. To shin kafin ya zo ranar fita, in lokacin kwanakin da aka sa musu bai kare ba, me ake so ya dinga yi? Abin da ake so ya dinga yi, ya dinga yin dawafi. Buni buni ya zagaya ya dawafi sau bakwai, buni buni ya zagaya can na nafila. Shi abin da aka fi so ma kenan ga wanda ya je garin Makka, yawan dawafi fiye da yawan sallah. Duk da sallah tana da kyau, amma shari'a tana kallon sallah, duk da dai akwai ƙarin lada in kai a Ka'aba, akwai ƙarin lada in kai a masallacin manzo Allah, akwai ƙarin lada idan kai a masallacin Baitul Maqdis. To amma dawafi babu inda ma za a ce ka je kai, ballanta na ce an ƙara ma lada. Ina za ka je a ce dawafin Makka yana da lada miliyan, Dawafin garinku yana da lada 1000, ko lada ɗaya babu tunda babu a garinku. To shi za ka ga babu tafadili a nan. Shi sa wanda Allah ya kai shi bayan ya gama waɗannan ayyuka, kafin ya baro garin Makka, kafin ya je ya dawafin ƙarshe na wada'i, to ya ta ƙoƙari yana zuwa ya dawafi. Kuma dawafin nan in yayi bakwai ya sake yi, in yayi ya sake yi, in ya gaji shikenan. Magana ce dai da yawa ba a zo a yi. In alwala ta warware, in ka je ka sake alwala sai ka sake daga farko, in dai ba kai guda bakwai ɗin ba. Wanda ya kokwanto a ɗawafinsa tunda bakwai zai yi, sai yana cikin yi sai ki tunanin yanzu zagayawa ta biyu nake ko ta uku, to mabani a bisa sallah za ka yi. Kuma shakka bi raka'atin aw sajdatin atabiha ko sajada yawa, to shi nan babu adi kan abin da zaka zo wal yabna alal aqalli wa man lam yadri an salla salasan aw sanataini fa innahu yabna alal aqalli. Aka gaya maka wanda ya tunanin tawafinsa a zagaye na uku yake ko na huɗu, to wane ne tabbas? Na uku. To haka shi ma mai dawafi.
نعم. فإذا خرج من مكة طاف للوداع.
Idan zai fita daga Makka ya je ya dawafin wada'i, wada'i ban kwana kenan.
وركع.
Ya raka'atar dawafi, shine sallar da ake bayan maqam Ibrahim.
وانصرف.
Sai ya juya a tafi.
والعمرة يفعل فيها كما ذكرنا أولا.
To yanzu mun gama da aikin haji, to kaddara umara kaje. Ita umara abunta mai sauƙi ne, ba a daɗewa. Eh, abu ne mai sauƙi, daga haramin nan da niyya sai ainihin dawafi sai sa'ayi, shikenan. Waɗannan su ne rukunan umara: harama, dawafi, sa'ayi, shikenan. Sai a tafi gurin abin da suke wajibi, yin wannan aski. Aski yana daga ciki na wajibinta, amma dai waɗannan guda uku shikenan. Kwana kaɗan ɗaya ka gama, sai dai ka dawo. Na'am.
والعمرة يفعل فيها كما ذكرنا أولا.
Shine ita Umara zai aikata shi ma kamar yadda muka ambata a farko.
إلى تمام السعي.
Har zuwa gama sa'ayi, don su ne ainihin rukunanta.
بين الصفا والمروة.
Tsakanin Safa da Marwa.
ثم يحلق رأسه.
Sannan sai wajibi a ƙarshe nan ma ya aske kansa.
وقد تم عمرته.
Shikenan an gama. Wai kiɗan ganga da lauje ko abin ba wahala, sai dai wahalar zuwa. Eh.
والحلاق أفضل في الحج.
Lalle a aikin haji aski kwalkwal shi yafi.
والعمرة.
Har a umara ɗin, sai dai idan mutum tamattu'i yayi, kuma tamattu'in dab ike da zai shiga aikin haji. Ma'ana kamar yau 8 ga wata an za fita yau tarwiya, to sai aka ce mutum shekaran jiya zai yi umara, ai ya halatta, ko jiya yayi umara. To kaga nan in yayi kwalkwal, nan da kwana 4 ina gashi da yawa, to shi aka so. To a umarar da take ta tamattu'in da za a haɗa ta da aikin haji, dab da aikin haji, to nan sai sayan zai fi ma. Amma idan ka yi ma askin kwalkwal, to ran da ka gama ainihin jifa na farko na jamratul aqaba, za a yi ma ka je kai yanka, to abin da ya fi a sake ma kwalkwala. To a nan ma in ma sai za ka yi, za a yi ma ta ina za a samu? Ka nemi wanzami ya yi wasa da aska a kanka ya sake kalkale ta. Yawa, shine abin da yake magana. Na'am.
والتقصير يجزئ.
Yin saisaye a umara ya yi wadatar hatta ma aikin hajjin, tunda duk Allah ya ambata insha Allah da tadkhulun masjidil haram insha Allah aminina, sai ce muhalliqina ru'usakum. Wannan da nassin Allah ya faɗa a cikin warwar muhalliqina ru'usakum wa muqassirina, ko kuma ku yi saisaye. A taqsir saisaye kenan. Amma muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafu, za ku je din wannan tsayawar da aka yi fatahi ne kurin aka cika muku ya Rasulullahi.
Ya aminal khalqi, ya aminal lahi. Wannan tsayawar da aka yi, dan tsayawa aka yi, amma za ku shiga. Kila ma shigar da yawa za ku shiga. Kamar yadda muka faɗa, tawassuli muke da annabi. Ta yaya Allah ya ɗora ka kan minwali ka gano cewa lamari ne na manzo Allah, ba za ka yi murna ba? La tadkhulunna al-masjid al-harama kuma insha Allah, kuma aminina muhalliqina ru'usakum kuma muqassirina, sannan la takhafuna. Kawai an dakatar da ku ne a wannan shekara, a wannan shekara. Fa alima ma lam ta'lamu. Shi ne kuɗin ya san abin da muka sani ba, gyara ku yake. Ta nan za ku ƙaro ni ilimi da fikira. Na fata na gane yaran nan. Yawa, a shekara muke mai sirri. Na'am.
وليقصر من جميع شعره.
Ya takasiri sai daga gaba ɗayan gashinsa.
وسنة المرأة التقصير.
Ita mace kwata-kwata ba a ce ta aski ba. In ta aski ta yi musula, ta lalata kanta siffa, ba daidai ba ne. Haramun ne mace ta aski a aikin haji. Sai za ta kuma sai sayan ba kiliwa ya samu duk aski gama da aka kan ya asa gabar labarin ce ya mara ba. Eh, abinda ake nema duk tsawon gashin ta a samu kadarar anmulati. Ina maimaita anmula, wannan gabar ta dan yatsa manoni, gabar ƙarshe ita ce anmula. Daidai nan za a sa almakashi kit, askin ta kenan. Kaga ai kamar ma ba ai ba. Yawa, kyanta yana nan. Kyan mace da gashi Allah ya ta. Namiji ne in ya je ɗauko musamman yan ƙarangiya ɗin nan, kaga aikin shi ba gyara gashin yake ba, duk ya bi lalace. Na'am.
ولا بأس أن يقتل المحرم الفأرة.
Da kaji an ce ba a taɓa dabbobi a harami, to akwai waɗanda aka izini a buge su. Akwai waɗanda aka izini, suna da ɓarna. Eh, suna da ɓarna, amma idan ba irin masu ɓarna ɗin ba, to wanka kashe sai ka biya, har ma a zo a yi ma ƙiyasi. In ka kashe dabba ko a cikin harami ko a wajen harami, matuƙar kai kana cikin harama da aikin haji, to sai an ɗora ma tara. Yanzu ita ta tabara harami ma da hasbiya harami, sun ka taɓa su ba irin na garin ku ba ne. In ka taɓa tattabara harami ka buge ta ta mutu, to sai kayan ka akuya ko kayan ka tinkiya ko rago. Ce tattabara, ce tattabara fa ai ba ta garin ku bace wannan, ta garin sa Annabi Muhammad ce. Ka dai can ka ƙara da ta garin ku, amma ta nan sai ka biya. To ba laifi a kashe bera. Beran nan ta anisin da aka kawo na suna ne, ba wai na mace ba. Bera da beruwa duk a buge.
والحية.
Macijiya ma a sallah ma ba an ce wa man ja'alhu aqraban aw hayyatun wa huwa fi salati faqatala fala shay alayhi.
والعقرب.
Da kunama kashe ta ba diya, ka buge banza. Da ƙwaro ya ƙware ka, gara ka ƙwaro ƙwaro, ji Bahaushe.
وشبهها.
Da makamancin su. Kaga anan duk abin da zai zo zai cuce ka, kaga ba sai an gama da cinnaka ba. A to Allah ka ta shirya ga shi.
والكلب العقور.
Da kare mai cizo.
وما يعدو من الذئاب.
Da duk wani abin da zai timbe daga zakoki. Zi'ab jam'in zi'ab, kaman kyarkeci, kura, zaki, damusa. Sannan kana tafiya daji ka tafi aikin haji, zaka ce an ce ka kashe komai, sai shi zai kashe ka. Yawa, da kai da aikin hajin ƙwaya a can.
والسباع.
Wa nahwi hako wasu ba'i da zakoki. Da makamancinsu.
ونحوها. ويقتل من الطير ما
A tsairi, a tsuntsaye an ba shi dama zai kashe abin da ake jin tsoron cutarwarsa.
ما يتقى أذاه من الجربان.
Daga jam'in gurabu ne, girban, hankaki, girban haka ake jam'insu da Larabci, guraba kuma na garibu.
والأحدية.
Da shirwa.
فقط.
Kaɗai su. Tunda an ce abin da ake jin tsoron cutarwarsa, idan ana tsoron mikiya ko gaggafa ko makamancin irin waɗannan tsuntsayen. Amma dai a nan hadisi daman magana akan hankaki da shirwoyi. Ji yanzu yan arewa sai yara ba san ma shirwa ba. Shekarun baya shirwa tana arewa, da shirwa da ungulu da hankaki, amma yanzu duk babu su.
Duk sun yi wani wajen. Yanzu yaro wani ma bai san ungulu ba. Zai
ويجتنب في حجه وعمرته النساء.
Lalle aikin hajjin sai taka ɗan dangane da mata, musamman zancen sha'awa, zancen kwarkwasa. In fa mutum ya je abin da yake zai fitar da mane fa, to aikin hajji fa sai dai wata shekara.
والطيبة.
Ya nisanci turare a cikin aikin haji. In mutum zai sa turare tun kafin ya shiga cikin haraminsa, wannan kayan zai sa musu turare, ya je ya wanka, ya aski, ya wanke farce, ya yanke farce, ya komai kafin ya ɗaura harami. Amma an shiga ciki to ba a yi.
ومخيط الثياب.
Ɗa namiji ba ya nisanci kayayyaki ɗinkakku wanda ake musu ɗinki, ga ƙafa, ga ƙafa, ga hannu, ga waye, ga ƙafa, duk wa'asa ɗaura zane za ka yi kawai, amma baka iya ba ka koya da yafa mayafi, kamar dai likafani kafi ƙarfin aljihu. Shine abin da Bahaushe yake likafani kirari, likafani nake na fi ƙarfin aljihu. A to waye za a yi likafani ya sha masa aljihu me zai liba? To shi ma ba jaka ake ɗaurawa kawai, ɗamara suke ɗaurawa, jaka ake yi a ɗaura, amma ba ya aljihu a jikin harami.
والصيد.
Ya nisanci farauta.
وقتل الدواب.
Ya nisanci kashe dabbobi, in dai ba waɗancan da aka yi magana ba. Ya nisanci kashe dabbobi don zai biya.
وإلقاء التفث.
Da murzo dauɗa ya zubar, ka batta. Ka batta. Ka ji gashin kai na baki ka cire ka biya, sai ka biya. Haka Allah yake sai ganka. Ko wanka da aka faɗa guda uku sai ka yi takatsantsan. Na farko dai wankan harama, wannan daman shiga za ka yi. Da wankan shiga Makka, wankan shiga Makka, an gane yayi. To da kuma wankan zuwa dawafil qudum. Akwai wankan Arfa ne wannan, wankan tsayuwar Arfa. Shi ma dawafil qudum din wasu malamai sun ce ka iya yin wanka, amma duk fa sai ka yi takatsantsan da gashin jikinka. Ko farcen na haka yana wana kaɗan cire, to sai ka yi laifi. Na'am.
ولا يغطي رأسه في الإحرام.
Ɗa namiji kada ya kuskura ya lulluɓe kansa yana cikin harama.
ولا يحلقه.
Kuma kai ya aske gashinsa.
إلا من ضرورة.
Sai dai in larura ce. Shi ma wancan mai raunin fata ce, farce ne, larura ce sai an yanke, to sai a yanke, amma akwai fidiya.
ثم يبتدي بصيام 3 أيام.
In ya yanke farcen da larura, ko ya aske gashin yana cikin harami da larura, yana cikin harama, sai ya azumi 3.
أو إطعام ستة مساكين.
Au ta'ami sittati masakin, ko ya ciyar da miskinai guda 6. Askin da kai kana cikin yi, ko yanke farcen da kai kana cikin yi, ko tsige gashin da kai kana cikin yi, sai ka yi fidiya, azumi 3 za ka yi, ko kuma ciyar da mutum 6. Doka ce ta aikin haji. Duk ana sanin haka kuwa. Har wani ya ce a sai dai hajijiya ba haji ba. To Allah ya raba mu da hajijiya.
مدين لكل مسكين بمد النبي صلى الله عليه وسلم.
Muddu ɗai biyu za ka bayar, ba mudu ɗaya irin na azumin kafara ba, mudi 2 ne, kamar sigan mutum 12 za ka yi.
أو ينسك بشاة.
Au yansu ku bishatin, ko yanka akuya ko tinkiya ko rago. Yanke farcen fa sai ka yanka akuya inda kai.
يذبحها حيث شاء.
Ya yanka ta duk inda ya so.
من البلاد.
Daga garuruwa.
وتلبس المرأة الخفين.
Lalle ya halatta mace ta sa huffi biyu, shi namiji an hana shi. Shi namiji sai dai salifa, sai dai ka sa salifa.
والثياب.
In huffin ne da laura sai dai a yanke ƙasarsa, amma salifa aka ce ka sa. Amma ita mace za ta iya sa huffi, takalmi mai sau ciki kenan.
والثياب.
Za ta sanya tufafinta na al'adar gida, ita mace tufafinta na al'adar gida za ta sa.
Amma kai in ka sa ka karya doka.
في إحرامها.
A cikin yin haramin, sa kayan haraminta.
وتجتنب ما سوى ذلك.
To duk abin da yake kuma wancan an hana, cire gashi, wane ne, duk an hana.
مما يجتنبه الرجل.
Daga duk abin da namiji zai nisanta wajen kwarkwasa, wajen kaza, cire wannan ilqa'ut tafasi.
وإحرام المرأة.
Shi ilqa'ut tafasin nan fa, idan a nan gaba zai kawo ko a cikin sharhi ne, yana daga cikin ilqa'ut tafasi wanda ya harama da aikin haji ya fara, sai Allah ya zuba masa harkar kwarkwata. To kada kwarkwata tana cizon ka, ka ɗauko ta kaya, sai ka biya. Eh. Sai ka biya. Haka aka ce, Allah ne ya faɗa, ko ka gane ko ba ka gane ba. Na'am.
وإحرام المرأة في وجهها.
Abinda aka haramta mata, kar ta rufe fuskarta. Kar ta rufe fuskarta, haramun ne. Ba za ta je da niƙabi ba. Duk kalangalan da ba za ta sa niƙabi ba, sai dai in tsaleliya ce ta fitar hankali, fa'iƙa ce a kyau, za a fitini da ita, to ta sa niƙabi. Eh. Ai sai da Aisha ta faɗa cewa a hajjin su in sun ga karabka sun zo za su wuce su saboda kallo, sai su sako nisabi niƙabi, tana wucewa sai ta buɗe.
وكفيها.
Tafukan hannayenta ba a sisirce su.
وإحرام الرجل.
Abin da yake haramcin shi kuma namiji.
في وجهه ورأسه.
Shi ma fuskarsa Ne, fuskarsa da kansa, shi har fuskar da kan, shi har kan, ita ko ba hana ta lulluɓe kai ba.
ولا يلبس الرجل الخفين.
Kada ɗa namiji ya sa huffi guda biyu.
في الإحرام.
A haramarsa da aikin haji.
إلا ألا يجد نعلين.
Sai dai in bai samu silifas ba. To sai ya yanke su ƙasa da idanuwan sawu.
فليقطعهما. أسفل من الكعبين. والإفراد بالحج.
Aikin haji mufradi tammi, shi kadai tilo, a haɗa shi ba a haɗa da tamattu'i ba ko kirani, mufradinsa ya fi.
أفضل عندنا من التمتع.
Mu a mazhabar Malikiya. Amma idan ka yi tamattu'i sai ka yi hadaya, sai ka yi hadaya. In ka yi kirani sai ka yi hadaya.
ومن القران.
Ya ma fi kirani, ya fi tamattu'i, ya fi kirani. Duk mun yi karatun me tamattu'i, me kirani. Duk waɗanda suke bibiyar karatun na waɗannan kwanaki duk sun ji.
فمن قرن أو تمتع.
Wanda ya yi kirani a aikin haji, ya haɗa haji da umara a gaba ɗaya, labbaika hajjan wa umratan, ko ya ɗauki hajjan ɗin a ciki kafin ya ɗawafi, ya haɗa ta da umara.
من غير أهل مكة.
Matuƙar ba ɗan Makka ba ne.
فعليه هدي.
Sai ya ba da hadaya. Amma ɗan Makka ne, ai shi ɗan Makka ba tamattu'i a tare da shi. Me ya tamattu'in ne? Ba ka je ka ji daɗin gari ba. Ita ba shari'a, kamar yadda muke faɗa kullum, tura wannan da suka yi kalli lamarin addinin Musulunci, suka yi nisa, suka zo da abubuwa akan ilimin addini suka gina abin, amma su ba musulmi ba. Da ka je Makka da ka haɗa haji da umara, tamattu'i kai, ai ka ji daɗin garin. To tun da ka ji daɗin garin su, biya, yanka musu akuya, yanka musu. Ka zo ka tafi a banza. Bahaushe yana ce ana aikin banza ne a Kano? Ba aikin banza a Kano. To haka shari'a take. Ka je ka ji daɗin garin su, to biya. Baya ka daman gashi arziki na ta zuwan musu tunda ka ji daɗi. Amma shi ɗan Maka ai ba shi ba magana tamattu'i a tare da shi, daman garin su ne.
يذبحه أو ينحره.
Zai yanka wannan da aka ce hadaya. Ita fa hadaya, kar makalla da ka je a ba da akuya, takaita ma akai haƙƙi daga akuyan nan har raƙumi, ka yanka ko ka je ka soki.
In a hadaya ne ma fa, raƙumi ya fi falala. Mutum ya ba da raƙumi, amala ko bajimin sa ya fi falala a hadaya. Amma a layya ƙananan dabbobi su kuma sun fi falala. Mun karanci wannan. A tsarin layya rago shine hai, shine ƙololuwa, sannan wanda aka fiɗe, sannan tinkiya, sannan taure wanda ba fiɗe ba, wanda aka fiɗe akuya, sannan a tafi maganar saniya jinsi uku, raƙuma jinsi uku a layya. Amma a hadaya, tunda nama ake so, so ake fa kai da ka je garin Makka ka tafi da abinci ka kai wa mutanen. To an aje mutane a sakantu min zuriya timin gairi zizar in ba fa sai ba noma ba kaza ba kaza. To a gaya duk duniya garin iyayen gidanku ne duniya da lahira. Ku kai kuɗi, ku kai abinci, ku kai nama, shi za su ka wadata. Allah kenan. Kawai ka ci arzikin abu ka tafi, ai auka ne. Ko a malinta kai ta cin arzikin malami kawai ka bar shi a banza, baka da mutunci. Kana ƙasa ɗan Najeriya akwai haraji, titinsu akwai haraji, ruwan famfo akwai haraji, NEPA akwai haraji, makaranta akwai kaza. Duk tsari ne wannan na addini aka juya shi a can. In ka kina addini sai ka yi wancan, in kuma ka ƙi su ɗiba inda suke so su ɗiba, ba dai za ka sai katin waya ba ko ka sai data. Na'am, to ka gani zan ba ka maka kai musu abinci, kai musu raƙuma. A nan ma yanzu kai garin naku za ka je ka da bulbul, kai ka san garin ya rayu, kai ka san garin ya rayu. Wannan tax da ake sawa tun shari'a ce ta jefa shi. Na'am.
أو ينحره بمنى
Ko ya soke shi a Mina.
إن أوقفه بعرفة.
In dai ya sa In dai ya sa in ya tsayar da shi a Arafa. Shi ana yanka a Mina ne. Da aka ce ka yanka a ko'ina in wannan hadayar baka sa masa takalidi ko sha'air ba. Wal qala'ida wai wai can Suratul Ma'ida ta kawo. In ka sa wa hadayar karataye na takalmi ko alama, to wannan sai a can za ka yi. Na'am.
وإن لم يوقفه بعرفة
Idan bai tsaya da shi a Arfa ba,
فلينحر بمكة
ya zo shi Maka ya yanka a nan gurin Marwa.
بالمروة بعد أن يدخل به من الحل.
Bayan sai ya fita daga shi, in zai ka daɗin sai ya fita da shi ya tafi hillu. Abin da ake kira hillu inda ba harami ba, kana fita waje shine Allahumma rabbal hilli wal harami wa rabbal mash'ar al harami ablighi li sayyidina Muhammadin min salam. Haramu cikin haramin Makka da garin Makka, in za ka yanka din sai ka dan fito da shi ya sha ya shaƙi yancin daga hillu ne sannan ya koma cikin haram. Shine hillu. Zaka ji yaran aikin haji ana halalu. In ga ana halalu, wato inda yake ba harami ba, ko halalu mutum ya fita daga cikin haraminsa na aikin haji, ba halal irin wancan ba, amma tana da munasaba da halal din. Ai wanda ya sa harami shi haramun ne ai. Na'am.
فإن لم يجد هديا
In bai samu wannan abin da zai bada hadayan nan ta akuya zuwa raƙumi ba,
فصيام 3 أيام
fil hajji wa sabatin idza raja'tum tilka ashar zalika liman lam yakun ahlu hadhihi al-masjid al-haram. Suratul Baqara ce ake iya malam yake fasara ta anan. Da Suratul Baqara yake yare. Wanda bai samu wannan hadaya ba, fa siyamu salasati ayyamin, sai ya azumin kwana 3 tun a cikin aikin hajjinsa a cikin kwanakin Mina.
في الحج يعني من وقت يحرم إلى يوم عرفة.
Lokacin da ya harama har zuwa ranar Arfa sai ya azumi 3, sai ya azumi 3, bakwai kuma sai ya koma garinsu.
فإن فاته ذلك
Idan wannan ya wuce shi, fa in fata zalika sama ayyama Mina. Da aka ce daga lokacin da ya harama zuwa ranar Arfa. Yaushe ne ya harama? Ba yau 8 ga wata da zuwa ranar Arfa din, ko kuma idan tamattu'i zai yi tun a kafin yau ɗin, ko da kaman kwana 3 da suka wuce ne da makamacin haka dai zai yi daga lokacin da ya harama. Saboda haka zai yi. Amma kuma idan hakan ya wuce shi, to ya azumin a kwanakin Mina. Yaushe ne kwanakin Mina? Ba wancan kwanaki 3 da ake baka ba gama jifa? To ya azumin a lokacin.
نعم. صام أيام منى.
Shine ya azumta ukun a kwanakin Mina.
وسبعة
Ya yi azumi bakwai kuma idan ya koma zuwa garinsa ko inda yake zaune.
إذا رجع.
Ba lallai garin sa na haihuwa ba. Don daga Amerika fa ita ba aikin haji, in daga Ingila ne ba, in daga ina ne, da in ya koma inda zai je sai bakwai. Tilka asharatun kamila.
وصفة التمتع.
Sifar yadda ake yin tamattu'i.
أن يحرم بعمرة.
Lalle mutum ya niyya da yin umara.
ثم يحل منها في أشهر الحج.
Sannan bayan ya gama umara sai ya tahlilinta a cikin watannin aikin haji. Wato a taƙaice bari mu gaya muku, duk mutumin da ya umara bayan Ramadan a cikin Shawwal ko Zulqa'ada ko farkon Zulhijja kafin a fara aikin haji, duk wanda ya umara waɗannan kwanakin, in dai a Makka ya ci gaba da zama, to tamattu'i ya yi tamattu'i. Bayan ya gama umararsa kwana ɗaya biyu ne ya warware ta ya gama, to yana zaune a garin, to tamattu'i wannan dokar tana kansa. Amma idan ya gama ya tafi garinsu, sai da lokacin aikin haji ya dawo, kaga a shekara ɗaya da yayi, to shi ba mai tamattu'i bane, ai koma garinsu. Ma dai ka zo garin mutane kawai baka yanka musu ka zo da abu. Ai kamar ziyara ce da ake zuwa wurin sadatu da sauransu. Kullum ka ce kai ziyara ziyara, ba ka ɗauki ɗan wani abu ba. Wannan mutumin yana ci, yana sha, yana da ƴaƴa, yana da kaza, yana da kaza, baka san ka ɗauka ka baiwa magabata ba, to baka san addini ba. Shi addini ɗan ungo ne, in dai albarka kake nema. Wallahi in dai albarka kake nema, to addini ɗan ungo ne. Duk wanda ya gaya ma ai ba ruwanmu da duniya ba abu da ai ko kai ko ya wannan kai ka cutu. Yawa, in dai ka zauna a garin Maka sai kai ji tsarin abu haka yake. Kai hatta zo ganin annabi fa, an tuqaddimu bayna na sadaqa ɗin nan, sai da Allah ya sa doka, ganin annabi Allah sai ka biya wani abu. Daga ƙarshe Allah ya ce to a tsaya haka dai, mun ga kun yi hankali. Ya kuwa zuwa, assalamu alaikum ya rasulullah, assalamu alaikum ya rasulullah, ina sallama da manzo Allah ya rasul Allah ce ku tsaya. A cikin suratul Hadidi ne. Sam kan ku sake zuwa gurin annabi sai ku roƙo wani abu. Wallahi ka zo ka sallama da annabi ka bashi kuɗi ba ko ka bashi hadiya, tafi ka ba mu kuɗi ya Allah. Allah, wato Qur'ani wani abu ne wanda addini a watsake yake. Yawa, je.
ثم يحج من عامه.
Sannan yayi hajji a wannan shekara.
قبل الرجوع إلى أفقه.
Kafin ya koma garinsu.
أو إلى مثل أفقه في البعد.
Ko irin kusa da kwatankwacin nisan garinsu, ko da ba garinsu yake ba.
ولهذا أن يحرم من مكة.
Saboda haka Sai ya harama daga Makka.
إن كان بها.
In a cikin Makka yake.
ولا يحرم منها من أراد أن يعتمر.
Ba zai harama ba wanda yake so ya yi umara ya harama a cikin Makka.
حتى يخرج إلى الحل.
Sai ya fita hillu, sai ya fita inda ba garin Makkan ba, ya fita daga ainihin harama, harami, sai ya ɗauko ta daga can. Kaga miƙati kenan. Tunda ita sai da Aisha ya manzo Allah hada da Sayyidi Abdurrahman dan Sayyidina Abubakar, Tan'im ya raka ta sanda aka yi wancan tamattu'i zuwan sa Hajjatul Wada'i. Ai da yawa za a koma, sai da Aisha ta ce, ya Rasulullahi, mutanen Madina duk sun zo za su koma da haji da umara, sun ɗau umara kuma sun haɗa da aikin haji, ni kuma na ɗau umara na ya haila a ciki ta warware. To yanzu ni yanzu an gama aikin haji, yanzu ya za a yi da ni? Kowa ya gama koma haji da umara, kuma ni in koma da haji kurin? Ya ce a ina Abdurrahman, kai ta can Tan'im ta ɗauko harama da umara. Ina ce to kaga ita da ta samu wannan ma, mu yanzu a al'ada Hausa aikin ta muke ta faɗa, haji da umara, haji da umara, amma su waɗancan umara da haji akai, amma duk ɗaya ne fa, sunan ne kawai.
وصفة القران.
Siffa yadda ake haɗa aikin haji da umara, kirani, a haɗe su.
أن يحرم بحجة.
Mutum ya harama, Allahumma inni labbaika bi hajjatin wa umratin.
معا.
Gaba ɗaya. Kaga ya kirani me ya kirani? Ba tafka ba, tufka ba, tufkar da aka haɗa igiya da igiya aka haɗa shine kirani. Shine a gurin cin abinci ma manzo Allah ya ce idan kuna cin abinci da mutane, in za ka yi kirani, to wannan kirani ɗami ba ba kirani aikin haji ba. Akwai hadisin da yake nunawa in kuna cin abinci, in za ka yi kirani, to dole sai ka gaya mutane kiranin ka. Me ya kirani? A ɗan wake, a wane ne an kawo ɗan wake, kana jin yunwa, ka ce jama'a salamu alaikum, ina ɗan jin yunwa, don Allah da annabi kai min izini zan yi kirani. In ba su gane ba, bibi zan dinga haɗawa. Yauwa, su shine kirani a nan. To nan ma kirani akai, haɗawa.
Na'am.
ويبدأ بالعمرة
Sai fara da umara din a wajen niyya.
وإذا أردف الحج على العمرة.
Ko ya bada bi umrati kace Ko?
نعم.
Bi me?
بالعمرة.
Gaban ba.
في نيته.
A niyyarsa, Allahumma inni labbaika bi umratin wa hajjin. Da zaka fara.
وإذا أردف الحج على العمرة.
Idan yayi irdabi, shi sa wasu ke cewa aikin haji kala huɗu ne. Aikin haji kala huɗu ne. In za ka da ka ce aikin haji kala nawa ne, to farko uku za ka ce. Amma wasu suna ambaton wannan, amma bata shiga cikin mahallin ba, nan shine suke karasawa da shi. Akwai na farko, akwai ifradi, akwai tamattu'i. An yi aikin umara an gama, amma a cikin watan aikin haji an ɗora da aikin haji. Kaga ifradi, tamattu'i, kirani. To shine ɗayan suke cewa irdafi. To shi wannan irdafin ɗin, waɗannan guda uku su ne zaunannu. Ai irdafin ai kirani ne. Irda ai goyawa ce. Ardafa ne ko? Ya goyawa umara aikin haji, shine irdaf. Yace mene?
وإذا أردف الحج على العمرة.
Idan ya goyawa umara aikin haji, kaga irdafin kenan. Me yayi? Kirani. Irdafi kirani ne. Ana riƙewa yawa.
قبل أن يطوف.
Kafin ya ɗawafin cikin umara ɗin.
ويركع.
Kafin ya ɗawafi, kafin ya ainihin raka'atar ɗawafi.
وهو قارن.
To wannan mai kirani ne, amma in ya riga ya yi wannan ɗawafi, ya yi raka'atar ɗawafi, to ai ya rufe, ai ya gama umara. Ai ya gama, sauran sa'ayi daga baya zai zo. Kaga an rufe masa ƙofa.
وليس على أهل مكة هدي في تمتع.
Yi maimaita malam yayi. ‘Yan Maka ba su da hadaya da za a ɗora musu, dama ai su kaiwa yawa, su ‘yan garin ne.
ولا قران.
Har kiranin ma an sun yi ba za su yi hadaya ba, ai garin ne, an ba su wata kariya.
ومن حل من عمرته قبل أشهر الحج.
Wanda ya yi tahalili a umararsa kafin watannin aikin haji.
ثم حج من عامه.
Sannan a wannan shekarar sai aikin haji.
فليس بمتمتع.
Wannan ba mutamatti ba ne. Alaga wata malam, ka gane karatunsa? Ya ce wanda ya umara a cikin shekara kuma ya gama ta kafin watannin aikin haji, kuma a wannan shekara ya yi aikin haji, to ba tamattu'i ba. Misalinsa na ƙarshe kawai, mutumin da ya je cikin azumi Ramadan ya umara a cikin Ramadan, ko da a ranar 28 ya gama, ko a ranar 29 ne.